بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamna, Honorable Manir Muhammad Daniya Walin Sokoto, mai alfarma shugabanmu kuma ubanmu, Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, CFR mni, mai girma gwamnan jihar Sokoto na da, Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, mai girma kuma ɗan uwanmu da ya zo ƙarin danƙon zumunci kuma suriki ga wanda ya tara mu a nan, Alhaji Muhammad Danjuma Goje, tsohon gwamnan jihar Gombe kuma sanata halin yanzu, mai girma Sanata Ibrahim Abdullahi Dan Baba, mai girma Sanata Bala Na Allah, mai girma Sanata Sani Anka, mai girma ministan 'yan sanda bukatukan Sokoto, Alhaji Muhammadu Mai Gardin Gyadi, mai girma kakakin majalisar dokoki ta jiha, shugaban wannan zama Sheikh Abdullahi Balalau da kuma Husaini na Malam Kabiru Gombe, 'yan majalisar zartaswa ta jiha, masu ba gwamna shawara, shugaban ma'aikata, 'yan majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi, sarakuna, uwaye malamai, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya zama wajibi a gare ni in ƙara wa Allah mai rahama mai jinkai godiya da ya ba mu dama a matsayinmu na jagorar wannan jiha mu jagoranci wannan taro mai albarka wanda ƙanina kuma ɗaya daga cikinmu, cikin malamanmu matasa masu tasowa, Dr. Jabir Sani Mai Hula ya assasa, saboda dalilin shi muka haɗu a nan. Kamar yadda jawabai suka gabata, wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari daga cikin fikira da kuma taimakon da Allah ya bashi, ya yi waɗannan ayyuka na alkhairi wanda a sanadiyar su muka haɗu a nan. Allah, muna ƙara gode maka da wannan baiwa ta bayan zaman musulmi ka ba mu waɗannan bayan naka a cikinmu masu irin wannan ƙoƙari, masu irin wannan ƙwazo don ƙara inganta sha'anin addinin Musulunci, kuma musamman kamar yadda jawabai suka gabata, a ƙara fahimtar da mutane wanda ba su fahimta ba cewa addinin Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, addini ne wanda shi kai ne daga zaman lafiya ya faro. Saboda haka waɗannan ayyuka da Dr. Jabir ya yi ayyuka ne wanda suka zo daidai lokacin da muke buƙatar su. Kowa ya san halin da shi kai ne addinin Musulunci yake fuskanta a cikin wannan ƙasa tamu da kuma wajenta. Kowa ya san halin da mu kanmu 'yan wannan ƙasa muke ciki, musamman waɗannan ɓangarorruka namu na arewa maso gabas, arewa maso yamma da kuma a arewa a ta tsakiya, na yanayin waɗansu daga cikinmu wanda ba su ga fahimta ta addinin Musulunci suna shigowa suna gurɓata tunanin mutane, musamman matasa, ana sa su akan abin da ba shi ba ne. Wannan aiki naka, Dr. Jabir, ya yi kyau, kuma in Allah ya yarda gwamnatin mu ta jihar Sokoto za ta ci gaba haɗa kai da kai da sauran malamai na ganin cewa an ƙara inganta tarbiyyar jama'a da fahimtar da su addinin Musulunci da kyautata zamantakewa da ƙara kawo zaman lafiya da ci gaban wannan jiha tamu. Akan wannan, lokaci na tafiya, ba tare da na ja jawabi mai tsawo ba, gwamnatin jihar Sokoto da kanta ita gwamnati da ƙananan hukumomin jihar Sokoto waɗanda ke jagoranci, da ni kaina da mataimakin gwamna da kuma kwamishinoni, wato 'yan majalisar zuwa da masu ba gwamna shawara da sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata da shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, mun tara jimillar kuɗi wanda za mu bayarwa gudunmuwa don ci gaba da buga waɗannan littattafai, naira miliyan 35. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tsaya malam, bari mu ɗauke wanga za mu aza.
Za a gayyato shi wakilin Ciroki
Eh, haka.
Wannan azumi kai na shayarwa ba ko ka isa.